Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa ta ƙwato dukiyar Najeriya da wasu jami'an gwamnati suka kwashe suka kai ƙasashen ƙetare. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta fara binciken jami'anta da take zargi da karɓar na goro a yayin rabon katunan zaɓe. Hedikwatar tsaro ta Najeriya ta bayyana cewa dakarun soji sun hallaka 'yan ta'adda 50 a wasu hare-hare da suka kai yankunan arewa maso gabas da arewa maso yamma. Wasu da ake zargi 'yan ta'addan IPOB ne sun hallaka wasu mutane huɗu masu sana'ar sayar da nama a jihar Anambra. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. A yau muna Juma'a 20 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1444 bayan hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Janairun shekarar 2023 miladiya. Yanzu kuma ga labaran daki-daki. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta tabbatar da ƙwato dukiyar Najeriya da wasu jami'an gwamnati suka sace kuɗaɗen ƙasar waje da suka ƙunshi fam miliyan 60.3 da euro miliyan 5.4 da dala 390. Ministan Shari'a na Najeriya Abubakar Malami Sani ya bayyana hakan ga manema labarai a ranar Alhamis a gurin taron bayyana ayyukan gwamnatin APC tun daga shekarar 2015 zuwa yanzu. Malami ya ce ana ci gaba da amfani da wasu kuɗaɗen wajen yin ayyukan da suka dace a ƙasar. Malami ya ce a cikin kuɗaɗen an gina hanyar Abuja zuwa Kano, Lagos zuwa Ibadan da kuma ginin Second Niger Bridge a yankin kudu maso gabas. Malami Sani ya ƙara da cewa gwamnatin ta Buhari ta kuma samu naira biliyan 1.8 a cikin gida bisa sayar da kadarorin da aka ƙwato daga hannun wasu mutane a shekarar 2015 zuwa shekarar 2022 da ta gabata. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce za ta ƙara wa'adin karɓar katunan zaɓe na dindindin wato PVC har zuwa ranar 29 ga watan Janairun da muke ciki. Kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na hukumar Festus Okoye ne ya tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar. Okoye ya ce hukumar ta yi hakan ne. Festus Okoye ya ce hukumar ta yi hakan ne domin baiwa mutanen da ba su samu damar amsar katunan su ba domin su samu karɓa. Okoye ya ƙara da cewa mutane za su iya karɓar katunan su daga ƙarfe 9 na safiya zuwa ƙarfe 3 na yamma har da ranakun Asabar da Lahadi. Kwamishinan ya ce a cikin kwanaki 5 wasu jihohi an karɓi katunan zaɓe 100,000 da aka mayar da karɓar zuwa cibiyoyin zaɓe na yankunan. Idan ba ku manta ba dai, hukumar zaɓe ta INEC ta sanya ranar 22 ga watan Janairu a matsayin ranar rufe amsar katunan zaɓe, inda ta mayar zuwa cibiyoyin yin rijistar zaɓe da gundumomi. A nan kuma hedikwatar tsaro ta Najeriya ta bayyana cewa dakarun rundunar sojin Najeriya sun hallaka fiye da 'yan ta'adda 50 a wasu hare-hare da suka kai a yankunan arewa maso gabas da kuma arewa maso yamma a cikin kwanaki uku. Daraktan yaɗa labarai na rundunar Manjo Janar Musa Ɗanmadami ne ya bayyana hakan ga manema labarai. Ɗanmadami ya bayyana cewa dakarun Operation Haɗin Kai ne suka samu nasarar hallaka 'yan ta'addan Boko Haram da na ISWAP a ranar 23 ga a tsakanin ranakun 23 zuwa 25. A nan kuma hedikwatar tsaro ta Najeriya ta bayyana cewa dakarun rundunar soji sun hallaka fiye da 'yan ta'adda 50 a wasu hare-hare da suka kai yankunan arewa maso gabas da Arewa maso yamma a cikin kwanaki 3. Daraktan yaɗa labarai na rundunar, Manjo Janar Musa Ɗan Madami ne ya bayyana hakan ga manema labarai. Ɗan Madami ya bayyana cewa dakarun Operation Haɗin Kai ne suka samu nasarar hallaka 'yan mayaƙan na Boko Haram da na ISWAP 23 a tsakanin 25 ga watan Disamban shekarar da ta gabata da kuma ranar 12 ga watan Janairun da muke ciki a yankin arewa maso gabas. Janar Ɗan Madami ya ce dakarun sun kuma kama 'yan ta'adda 18 masu kai musu makamai 21 da 'yan ƙasar waje biyu da kuma masu garkuwa da mutane biyar a yankin. Janar Musa ya ƙara da cewa dakarun sun kuma kuɓutar da 'yan farar hula 47 da 'yan ta'adda 377 da 'ya'yansu mata 126 da maza 52, yaransu 199 su waɗanda suka miƙa wuya ga jami'an tsaro. Ɗan Madami ya ce bayan ƙwato kayayyakin an miƙa su ga hukumar da ta dace domin ɗaukar mataki. Manjo Musa ya ce dakarun sun kuma ƙwato bindiga irin AK-47 21, bindigogi gargajiya guda uku, bindiga ƙirar F9 huɗu, bindigar toka uku da kuma ƙananan bindigu guda biyar. A nan kuma makarantar Ashabul Bai'atul Ridwan Litta'alimul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya ta gudanar da bikin saukar karatun Alkur'ani mai girma karo na farko tare da buɗe sabuwar makarantar. Makarantar ta gudanar da taron ne ƙarƙashin jagorancin Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. A yayin jawabin shugaban makarantar Malam Abdulsalam Abdullahi Sarki, wanda Malam Muhammad Aminu Sabi'u Adam ya wakilta, ya ja hankulan al'umma wajen ganin sun baiwa matasa ilimi a ɓangarori daban-daban domin zamowa al'umma na gari. Wasu daga cikin ɗalibai 27 da suka samu nasarar sauke Alkur'ani sun nuna farin cikin su a wurin taron. Saukar ta gudana ne a ranar Talata a harabar makarantar da ke unguwar Yakasai da ke Kano. Taron ya samu halartar manyan mutane da dama da malamai da sauran mutane daban-daban. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya da Instagram Mujallar Matashiya da kuma Facebook Mujallar Matashiya ko kuma Twitter @matashiya, ko kuma ku bayyana min ra'ayinku ta kan namba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Ga sabbin jadawalin shirye-shiryen Mujallar Matashiya.
Mun shirya tsaf don kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa.
Shirin zamantakewar ma'aurata da yake warware matsalolin ma'aurata zai ringa zo muku a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 na safe.
Shirin ya cikin gida da ke tattaunawa da 'yan jarida zai dinga zuwa muku a ranakun Talata da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranar Laraba akwai shirin Ana Yi da Kai da misalin ƙarfe 9 na safe. A ranar Laraban dai akwai shirin Tushen Ciwo da Lafiya da misalin ƙarfe 8 na dare.
A ranakun Alhamis kuma shirin Rabin Ilimi da yake amsa tambayoyinku na addinin Musulunci zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na dare.
A kowace Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare akwai shirin Sirrin Ma'aurata wanda yake koyar da zamantakewar aure. Haka kuma akwai shirin Ku Matso Mu Tattauna wanda yake zo muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 10 kai tsaye.
Shirin Ciki da Gaskiya da yake tattaunawa da 'yan siyasa zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare. Yayin da Hasken Musulunci zai dinga zuwa muku kai tsaye a ranakun Asabar da misalin ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na dare.
Shirin Dandalin Kannywood da ke shiga masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood zai ringa zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare.
A shafinmu na Facebook kuma takaitattun labarai za su dinga zuwa muku daga Litinin zuwa Asabar da misalin ƙarfe 6 na safe.
A kowace Litinin shirin Rayuwar Masoya zai ringa zuwar muku.
Yayin da za a saka muku Wasiƙar Mikiya a ranakun Laraba.
So Daga Zuciya zai ringa zuwar muku ranar Juma'a.
Sai Lahadi shirin Ɗan Kasuwa zai dinga zuwa muku a shafinmu na Facebook.
Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafukanmu na YouTube, Facebook, Twitter, Instagram har ma da TikTok.
Mujallar Matashiya ba mu da na biyu.
Za ku iya tuntuɓar mu a WhatsApp a kan lambobinmu 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharinku.
Masha Allah, Mujallar Matashiya.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa.
A nan kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi nasara a kotun ƙoli a shari'ar da suke yi da iyalan marigayi tsohon shugaban ƙasa na mulkin soji Janar Sani Abacha, sakamakon zargin da ake musu na hannu a cikin kwashe kuɗaɗen Najeriya da mahaifinsu ya yi. Kotun ta yanke hukuncin ne a ranar Juma'a, inda ta yi watsi da ƙarar da iyalan shugaban ƙasar suka shigar a gabanta. Iyalan Sani Abacha sun nemi kotun da ta dakatar da gwamnatin tarayya da yunƙurin da take yi na buɗe takardun binciken mahaifinsu da kuma wasu 'ya'yansu da ke da hannu a ciki. Alƙalin kotun Emmanuel Egim ya bayyana cewa binciken da aka yi ya gano gaskiyar cikin buƙatar da iyalan suka yi, wanda hakan ya sanya alƙalin ya yi watsi da ƙarar tare da baiwa gwamnatin damar ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Gwamnatin na zargin tsohon shugaban ƙasa Janar Sani Abacha da kwashe miliyoyin kuɗaɗen ƙasar da ake zargi ya ɓoye a ƙasashen ƙetare. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC tana bincike kan zargin jami'anta da karɓar na goro a aikin rabon katunan zaɓe da ke gudana. Hukumar ta ƙara da cewa ta buga sabbin katunan zaɓe ne 13,866,441 bayan kammala aikin rijistar sabbin katunan zaɓe. Da yake sanar da hakan, kwamishinan INEC na ƙasa kan wayar da kan jama'a da kuma yaɗa labarai, Festus Okoye, ya ce hukumar ta damu bayan samun ƙorafe-ƙorafe kan nuna fifiko a wasu wuraren rabon katunan, duk da halattattun masu rajista da 'yancin karɓar katunan zaɓe domin kaɗa ƙuri'a a ranar zaɓe a wuraren da suka yi rajistar. Ya ci gaba da cewa don haka wajibi ne kwamishinonin zaɓe da su tabbatar babu nuna wariya a rabon katin, tare da hukunta jami'ai masu kunnen ƙashi. Hukumar ta kuma umarci jami'anta masu aikin rabon kati da su tattara duk wani ƙorafin rashin buga kati zuwa ga shugabanninsu na jihohi domin karɓar katunansu a matakin da ya dace. A nan kuma wasu da ake zargi 'yan ta'addan IPOB ne sun ƙone. A nan kuma wasu da ake zargi ɓata gari ne sun ƙone wasu mutane huɗu ta hanyar banka musu wuta a yayin gudun ceton rai a jihar Anambra. Maharan, wanda suka kasance 'yan asalin ƙauyen Salame ne da ke cikin ƙaramar hukumar Gwadabawa ne a jihar Sokoto. Ɓata garin sun yi musu kisan gillar ne a garin Ilahika da ke Anambra a ranar Litinin da ta gabata. Ɗan uwa ɗaya daga cikin waɗanda suka rasa rayukansu mai suna Shu'aibu Yaba Salame ya bayyana cewa mazauna yankin da dama ne suka bayyana masa cewa ɓata garin sun je wajen aikin mutanen ne suka hallaka su, wasu kuma suka ce sun je har gida ne suka hallaka su, wasu kuma suka ce sun yayin da wasu kuma. A nan kuma wasu da ake zargi ɓata gari ne sun ƙone wasu mutane huɗu ta hanyar banka musu wuta yayin gudun ceton rai a jihar Anambra. Wasu da ake zargi ɓata gari ne sun ƙone wasu mutane huɗu da Wasu da ake zargi ɓata gari ne sun ƙone wasu mahauta huɗu ta hanyar banka musu wuta a yayin gudun ceton rai a jihar Anambra. Mahautan, wanda suke kasance 'yan asalin ƙauyen Salame ne da ke cikin ƙaramar hukumar Gwadabawa a jihar Sokoto. Ɓata garin sun yi musu kisan gillar ne a garin Ilahika Ilahila. Ɓata garin sun yi musu kisan gillar ne a garin Ila. Ɓata garin sun yi musu kisan gillar ne a garin Ilahi da ke. Wasu da ake Zargi mahara ne sun ƙone wasu mahauta huɗu ta hanyar banka musu wuta a yayin gudun ceton rai a jihar Anambra. Mahautan, wanda suka kasance 'yan asalin ƙauyen Salamina da ke cikin ƙaramar hukumar Gwadabawa ta jihar Sokoto. Ɓata garin sun yi musu kisan gillar ne a garin Ihiala da ke Anambra a ranar Litinin da ta gabata. Ɗan uwan ɗaya daga cikin waɗanda suka hallaka mai suna Shu'aibu Yaba Salame ya bayyana cewa mazauna yankin da dama ne suka bayyana masa cewa ɓata garin sun je wajen aikin mutanen ne suka hallaka su, wasu kuma suka ce masa sun je har gida ne suka hallaka su, yayin da wasu kuma suka shaida masa cewa harbe su mutanen suka yi. Yaba ya ce mutanen sun yi aika-aikar ne a daren ranar Litinin, inda kuma daga cikin mutanen da suka hallaka har da mata da miji. Shu'aibu ya ƙara da cewa mutanen sun kwashe sama da shekaru 30 suna sana'a a gurin, amma a yayin harin sauran ragowar mutanen gidan sun tsere. Yaba ya bayyana cewa suna zargin 'yan ta'addan IPOB ne da aikata aika-aikar. Daga bisani Yaba ya yi kira ga gwamnatin jihar Sokoto da ta yi kira ga gwamnatin jihar ta Anambra da ta bayar da diyyar rayukan mutanen da aka hallaka. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Anambra bai ce komai ba akan lamarin. Masu kallon mu duka duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na Matashiya TV. A madadin editor ta ce su Amina Tare Muhammad, sai wanda ya sada na ku Ahmad Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad Zabi ke cewa mu kasance lafiya.